Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Su mara musu baya saboda mu samu tsallake wanga hali da muke ciki. Da shekara 63 da suka wuce a nan cikin ƙasarmu ta Nijar, mun samu shekara 23 na milki na soja cikin ƙasarmu ta Nijar. Cikin shekarar nan 23 mun samu shugaban ƙasa zuwa shidda sozawa waɗanda suka yi milkin ƙasar ga. Kuma kowa ya san da cewa cikin milkin nan da sozawa suka yi cikin shekarun nan 23, ƙasarmu ta ci gaba hiya da tahiya 'yan siyasa. Jama'an Nijar, cewa da talaka kenan, suna shaidu da cewa cikin lokacin da muka haɗi cewa da shekara 23 nan, ƙasa irin yadda take ci gaba ba ɗaya ne ba da kamar 'yan siyasa suka ɗauke ta. Doka ga halin da muke yau, CEDEAO suna na gaya muna katsagallan cewa da za su hudda muna takaitaccen lokaci saboda sozawa su ba da milki ga hannun horar hula. Mu kuma talakawa na Nijar, da sunan ƙungiyar mu kuma ta MOPAS, mun ce ba mu yarda da wannan ba. Ba CEDEAO ce za ta zawa ta yi muna magana akan adadin da sozawa ya kamata su yi bisa milki. Parce que yau talakan Nijar ya samu incin kai ne, shi ne ya kamata ya ce ga adadin da sozawa za su yi bisa milki, ba wani can da a wani waje ba.
Musulmi kullum su yi tauhidi, su yarda da Allah ke yi. ECOWAS bata isa ba ta hana mu abincin da Allah ya riga zai ba mu. Kai, ko ƙwara hatsi da kake gani, kowane hatsi akwai maciyin shi duniya. To shi ya sanga shi rayuwar duniya, Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'alu hazana idza shi'ta sahala. Allah shi ke sa abu mai tsanani ya koma mai sauƙi. Duk tsananin abu Allah shi ke sa ya koma mai sauƙi. Alhamdulillah, zan kuka lura wuta da ba mu da wuta, amma da Allah ya kawo sanadin hakan ga aka cire mu wuta, zuga mun samu wutar kanmu. Nijar ya sharban da kuma na yi mun kofir ha kun ga alhamdulillah. Yanzu matsala abinci da aka ce an sa takunkumi, yanzu takunkumi da aka sa, kuna gani abincin ma mun mamance ma da zancen ma wani takunkumi kasan san ma mun mance da wannan magana takunkumi. Kun gani? To kenan sai ma Allah godiya. Sannan abin da ke gaba, in kuka lura, shi wata takunkuma na ainihin shi ba musulunci ba ne. Ainihin in ba kuma cewa ainihin tarihin musulunci lokacin hijira, lokacin zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, in ba kuma ce ba, lokacin da musulmi suka fara karɓar musulunci suna ga za su tsira, kahiran Makka su suka fara samun musulmi takunkumi na abinci. Abi Lahabin wanda kuka ji ana ambata cikin Alkur'ani, su suka fara sa musulmi takunkumi na abinci. Kenan yunwa za ta addaba su, talauci zai sha musu kai, za su kai kai suna mutuwa saboda yunwa, har su kai su ce kai bari ba su ta daga musuluncin nan. To amma da suka haƙuri, yanzu kuka lura duk duniya babu ƙasar da ta kai Maka arziki. In kuma kuna inkari, ku je ku gani, ai akwai tarihi na filillika ma na musulunci da ake fassara. Ku je ku diba, akwai film wanda Sunna TV take fassarawa na musulunci, wanda wannan kamfani wanda ake cewa Algaita shi ke fassara wannan film. To ku ɗauka lamba ta 9, tarihi na 9, ko na Larabcin ko na Arabi ko na Hausa, lamba ta 9, ku diba za ku gani ainihin takunkumi nan kahirai suka yi taro. Abi Lahabin ya ce a sa ma musulmi takunkumi, a hana musu abinci, dole za su bar musulunci su dawo addinin kahirci. Da musulmi suka haƙuri da yunwa da kishirwa da komi, yanzu ga musulmi sun yi nasara. To mu ma in muka yi haƙuri da yarda Allah, wannan takunkumin da yarda Allah sai mu yi nasara. Kuma muna jaddada ma mai girma Abdulrahman Tiani, wanga mulki mu mun san ba wai kai ba ne ke son dole sai ka zo ka yi mulki da sauran makarrabanka. A'a, Allah ne tilasta muku dole sai kun zo kun yi saboda ku ceci ƙasa. Kuma me ya kawo wannan? Kun ga dai na farin sojoji da ake kashi, jami'an tsaro. Yanzu na akwai ƙanina wanda Ibrahim ake ce mai, Wajen yaƙin Bosso aka kashe shi. Waccan gwamnati wadda kuka guda Nura, mu matsayinmu na musulmi na Nijar, an hana mu sallar Juma'a, sallah takwas ta Juma'a aka hana mu. Kuma ECOWAS ba taɓa yaddo baki ba ta yi magana ta ce dan aka hana musulmi sallah. To shi kuma Allah an ka taɓa sai ya taɓa Allah. Ku diba bayan Allah ya Najeriya, rayukan da ake kashi na bayan Allah 'yan Najeriya talakawa, arewacin nan, Sokoto, Gusau, wajejen Zamfara nan da sauran garuruwa, kai hannun makwabtan mu Jibiya, ku yi lissafin yadda ake zuwa a kashe mutane kamar banza. Ƙasa ta zama ma kamar tana da gwamnati biyu saboda Allah. Ga wannan ne bawan Allah, kuma a ce ga wancan ɗan ta'adda yana zuwa na kashe mutane. Kuma ECOWAS tsakaninku da Allah ta yi magana kan wannan? Ba ta yi ba. Kene ECOWAS kamata ta yi magana kan wannan abun. Shi wannan kin shugaban ƙasa Abidjan da yake magana yana da sojin 1000 da zai aiko a yaƙi Nijar. Inda shi mai adalci na wannan sojin 1000 kamata ya yi ya bado su a yaƙi wannan abu, 'yan ta'addar da ke cikin Gusau da Zamfara da sauran garuruwa da GPA da suke tara suna kawo hari da hai Katsina kin nan. Wannan sojin 1000 in ya kawo su na wurin taimaka an samu za a yin wanga abu. To ba ta yi ba ECOWAS. In kuka lura bayan Allah wanga wanda suke karatun Alkur'ani, maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na Tudun Biri, ku yi lissafi da aka zo aka musu ruwan bama bamai aka kashe su. ECOWAS ta yi magana kan wannan, ko kuma ta zo ta ce abin da aka yi ba a kyautata ba? Sai musulmi kawai yan uwanku dan sun nuna a su ga abin da za su yi na tsira da ƙasarsu shine za a nuna a yi musu wata gwaninta. Ku yi lissafi karatu Alkur'ani ne suke wajen maulidin nan. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qara'a harfan min kitabillahi, to wanda ya karanta harafi ɗaya tak daga cikin littafin Allah, Allah ce falahu bihi hasana, zan ba kyakkyawan lada sakamakon haka. Kai Allah ce wal hasanati bi ashri amsalha, wannan ladar ɗaya ma zan linka mai ita 10. Ha, mutane na karatun Alkur'ani an zo an babbake su an kashe su, ECOWAS ba ta yi magana ba. Ha, in kuka lura da wani abu guda, sai abin da bai sha musu kai ba shine suke so su yi magana. To mu ƙasar mu ta mu ci, mu Nigeria ne, ƙasar mu ta mu ci. Abin da muke so ga mai girma Abdurrahman Tiani, magana da yake cewa ta shekara 3, shekara 5, kai kai ko shekara 10, mu ba mu yarda ba ka sauka. Kawai abin da muke so mu demokraɗi kin ma ba mu kamnata, saboda bata kawo komai cikin alheri cikin ƙasar mu sai bala'i. Yanzu wanga ɗan lokutan da kake kai lissa, alhamdulillah da muka samu kwanciyar hankali. Ana ta kashe mu ɗaya, ana ta kashe mu mukannai, kuma ba mu da iko mu yi magana. Ga wanda ya gani shi soja ne, ya ga kai kisan da ake mu soji ya isa a ce abin na ya tsaya haka nan, ya taso ce ci ƙasa, kuma su rinka yin magana. Ba mu ƙamnar demokraɗi, ba mu so. Kawai ka ci gaba da mulkin ka. Duk ƙasar da ake demokrasi wallahi ba ta da zaman lafiya. Ha, yanzu na yan uwan musulmi ga sanin Najeriya, demokrasi ce ta kasu ga hakan ga ana ta kashe yan uwan cikin Najeriya, ana ta kashe yan uwa, kuma duk demokrasi kin ce ta kai hakan ga. Kenan mu ba mu ƙauna ta demokrasi Nijar. Ko ma yi mu ma magana ma ku ce wasu zo suna muku magana kuna cewa wani shekara 2, shekara ba mu ƙauna. Kawai so muke ku miƙe, in shekara 30 za ku yi 30, in ma sai ma sha Allah ku yi ta yi. Ba mu ƙamna, so muke sai ƙasar mu ta zauna lafiya. Ba mu ƙamna wannan demokrasi ita da ta kawo bala'i cikin ƙasar mu. Su sai da yawo da suke taro suna wani kaza sojoji, wannan sojojin da ke gare su sai ɗauko su muna a yaƙi 'yan ta'adda da suka sha mutane kai cikin Najeriya kenan. 'Yan ta'adda ya dace a yaƙa, ba musulmi ba sallah ba. To mulki wanga da kaga Allah ya watsar da wannan mulki, wallahi tallahi Allah ne da suka taba. Juma'a da suka hana, Juma'a takwas sun hana musulmi sallah. Annabi ya ce Juma'a uku ma an ka barta ma baka tare da shi, balle Juma'a takwas. Kuma ku ce Allah zai bar ku, kuma a rinka ganin lahin wani a ce wani soji sai kaza. Ba lahin soji ba ne, Allah ne aka taba ya watsar da mulkin. Tunda shi da kanshi Allah ya ce in ana zalunci zai kawo wani ya maganin zalunci. To shi ne wanda Allah ya kawo ya maganin zalunci. A gani saboda mun san shay'un duka wani abu la kafa alai, ba abin da ke ɓoye ma Allah nan. Fil ardi cikin ƙasa suke tsare tsare abun, wala fis sama ko sama suke tsara shi. Ya alamu Allah shine masana ma fil barra abin da ke cikin sararin duniya, wal bahari da abin da ke cikin kogi, wa ma tasaqudu min waraqatihi, kai ganye ma bai da izinin tsinko min waraqatihi daga jikin uwarshi, illa alamu sai Allah sanar da mala'ika sun goshi. Wala habbati ko ƙwaya fi zulmatul ardi ba ta da izinin ta daga cikin duhun ƙasa. Wala taban dan ya ce wala busu ko busassa illa fi kitabul mubin, suna cikin littafin Allah mabayani alqur'ani. Dan haka nan ko ƙwaya ba ta da izinin ta daga ƙasa sai Allah ba mala'ika izinin tsinko ta. Muna gaisuwa, muna godiya ga musulmi da suke ta kira suna jaddada da addu'o'i da suke ta yi, mai yawaita alqunutu da hasbunallahu wa ni'mal wakil, su za su yi mu duk maganin wani mugu. Zan rihe da addu'a. Allahumma inni abduka ibnu abdika ibnu amatika nasiyati biyadika madi fiya hukmuka adalun fiya qada'uka as'aluka bi kulli ismi huwa laka samaita bihi nafsika aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqika Aw ista'sarta bi fi ilmil ghaibi indaka an taj'ala al-Qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a huzni wa zahaba hammi. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazani wal ajz wal khasal wal buql wal jubn wa dala'i dayn wa ghalabati rijal. Allah ka ba mu rinjayen mazaji. Allah ka kare mu daga rinjayen mazaji. Allah ka kare mu daga rinjayen mazaji. Allah ka kare mu daga rinjayen mazaji. Yan Nijar, ku zama uwa ɗaya uba ɗaya, tsintsiya maɗarminki ɗaya. Dama can ainihin ɗaya uba ɗaya ne. Daga Bagobiri, Bakatsine, Bazabarme, Bagube, wane ne, duk mu ne. Duk abokan wasanni ne. Kuma mu zama uwa ɗaya uba ɗaya, mai yarda da kalmar nan ta Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta haɗa mu wuri guda. Saboda Muhammadin nan ja'a, nake gaya muku, ya zo mu bil Qur'ani, da Qur'ani al'azimin. Qur'ani nan shine mai girma. Dariqal huda shine tafarkin shari'a, ila kafatul musulmi, zuwa ga musulmi, wa ila kafatul arabi, zuwa ga Laraba, wal ajamu, da mu bai ba, ila jannati, don ne ba alqur'ani ya ba hanya zuwa aljanna. Kenan Qur'ani ya zo daga gabas farkon hitowar rana, da yamma haɗar rana, da gusum, da arewa, da alƙur'ani nan shine haɗa mu gaba ɗaya. Rasulullahi manzo ne na Allah, ya zo mu haka daga mashariqi wal magharibi, gabas da yamma, gusum da arewa. Mai riƙe wannan kalma ta ikhlas, kalma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, insha Allah duk wani maƙiyin mu, duk wani maƙiyin Nijar, da yarda Allah, da yarda Allah, ko na cikin gida ko na waje, sai ya kumyata. Allah kare mu da sharrin mugu na kusa da mugu na nesa, da abin da muka fahimta muka sani, da ma wanda ba mu fahimta ba mu sani ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.